Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya. Barkanku da zuwa wannan tasha tamu ta Fikira Tech and Crypto, shafin da ke koyar da harkar cryptocurrency, forex da kuma platforms wanda ake samun alkhairai sosai a ciki. For those that can speak Hausa, there is English translation of this version. So we will be merging English and Hausa in this video, so everyone can be able to understand how to use the platform. In this platform, you can be able to buy dollar in 470 naira and send to Binance and send and sell it in the P2P market at least 656 or 650 something in Binance. So we will be using English and Hausa so everyone can be able to understand the video, inshallah. If you don't subscribe to our channel, please make sure to subscribe so that you can be able to see some videos that we have shared previously and some videos that we will be sharing, very important, in the future, so you wouldn't be missing a lot. Let us start the video soon. Abu na farko da nake so zan ƙara bayani da Hausa, za mu yi magana ne wannan platform za mu yi shi da Turanci sannan mu yi shi da Hausa, saboda haka kowa zai fahimci yadda lamarin yake. Da farko zan nuna muku link ɗin nan wanda za ka yi rajista, wanda an ka yi rajista za ka ga duk yadda za ka yi verification, registration da kuma deposit and withdrawal. So kawai dai ku biyo ni a hankali domin ganin yadda komai da komai na wannan platform yake, har ma wasu ƙa'idoji da nake so nuna muku. Da farko zan shiga inda link ɗin yake, zan ɗauko wannan link, zan cike shi, sannan za ku ga yadda zai kasance. Link ɗinmu yana cikin WhatsApp, misali zan shiga cikin WhatsApp haka. So idan na shiga cikin WhatsApp haka, za ku ga gashi nan link ɗin, zan danna shi. Kuma idan kuka duba description na bidiyon nan, you will see the link in the description. So you will just click on it. For instance, here this is the dashboard. So let me log out. I'm logging out so that you can see how to log it in. So my network is not good. Okay, it is back. Now see how to register. I will just click on get started. Just click on get started. Idan ka danna get started, za ka zo ka sa your full name here, your email address, sai kuma username wanda yake da characters kaman guda uku amma kuma babu space ko ɗaya a jiki. Za ka iya sa wannan letters kawai. Nan kuma phone number ne, amma nan +1 ɗin sai ka danna shi ka mai da shi +234. Gashi +234, kun gani? Sai ka saka your phone number here, then your password here, and confirm the password here. Daga nan you just click on sign up. Idan ka danna sign up, you wouldn't be taken to another page. There will be a notification here saying that go to your email address and confirm your email. Then sai ka tafi email address ɗinka kawai, za ka ga sun turo maka wani link. Kawai sai ka danna shi, kana danna shi za su verify ɗin email address ɗinka. Daga sun yi verifying sai ka ci gaba. In ka ga dama za ka iya ci gaba a wancan link ɗin. Idan kuma ka ga dama kawai shikenan, sai ka dawo kai login in a nan. To idan kai login in bayan ka yi after verifying your email address, you will log in here. My network still is bad. This network condition. To gashi nan shine dashboard ɗin shi nan gurin. Kun ga dashboard ɗin nan ba? First of all, you have to send verification, and you can use it even if the verification is not successful or it is processing. So you just click on here if you wish, then you scroll, then you go to edit profile, and you can click on this profile just to this is your profile. Then when you verify it here, Za ka yi verifying a wannan wajen edit profile, za ka saka ID ɗinka. You will upload your ID card and other info. Then you verify the account. So after verifying your account, then you proceed kamar a nan gurin za ka zo ka ci gaba. Idan za ka yi deposit, just click on here, then sai ka zo deposit now. Deposit now. To idan ka zo deposit now, sai ka select payment method, za ka zaɓi bank transfer. Gashi kun gani, bank transfer. Za ka zo nan deposit amount, za ka saka how much you want to invest. Sannan sai ka zo this account number, you copy it. Idan ka yi copy ɗin shi, za ka sa mishi kuɗin. Ga account name nan, ga bank name, za ka sa mishi kuɗi. Idan ka saka mishi kuɗin, to ka kammala wannan. Akwai dokoki amma da ya kamata ka bi. Wajen transfer narration of your bank, then you use your email address for faster payment. Sannan your exchange gashi nan 470 naira point 88, haka za ka samu dollar ɗinka. Sannan nan transfer narration da kuke gani. Transfer narration shine za ka sa session ID. Za ka sa ID ɗin wannan. Akwai wani abu nan da ake cewa guda 30. Zan nuna muku su yanzu insha Allah a transaction. Zan nuna muku misali da Kuda Bank. Za ka gan su, za ka kwafa nan guda 30 sai ka saka nan. Nan kuma za ka sa your account number, account name and bank name wanda ka yi depositing da shi. To kamar a wannan transaction ɗin da na zo na buɗe shi, kun ga ga session ID ɗin nan, shi za kawai in ka danne shi za ka ga ka copy ɗin shi. Kun ga shi nan a Kuda Bank kenan. To idan kuma bankin ka suna turo maka notification ta email, shi ma in ka danna za ka je ka yi copy, sai ka yi copy ɗin shi ta email ɗin. Kana copy ta email ɗin, sai ka zo ka yi pasting ɗin shi a gurin. Sannan kuma kar ka manta sai ka sa amount fa kenan. Sannan ka kula wajen yin deposit, kada ka yi kuskure. Wannan shine dai kusan daga ka yi wancan sai ka yi submitting kawai. In kai waɗannan biyun, ma'ana ka saka session ID ko kuma transaction ID, sannan ka saka shi account name da account number ɗinka da kuma sunanka, to shi kenan kawai sai ka tura musu. In ka tura za ka jira. Amma fa deposit ɗin zai iya ɗaukan 4 hours, 5 hours, in case har 10 hours ma before it arrives. Then sometimes zai iya kaiwa within 24 hours sai ka gani, saboda manual method ne, ba wai automatic payment method gare su ba. Amma na ga they said that they will start using automatic method na payment. Kuma ina da ni na gwada deposit, no problem. Then I tried withdrawal, no problem, but it takes longer. It takes longer time before it arrives. So kada ka damu idan ka ga ka saka kuɗi ba su shiga ba. In sha Allah in dai ka bi dokoki za ka ga kuɗinka sun shiga cikin sauƙi. Akwai deposit da na yi, akwai withdrawal da na yi. Yanzu ma haka withdrawal ina yana Binance. Na saka 12,271 na yi da su. To na ga na sami 14,682. Kun ga kenan ina da profit na 2,000 wajen 300 haka. So kun ga kenan at least wajen ya kusa 20% abin da mutum zai samu. To amma kuma a shawarata wanda ba lallai ka wannan ba, ba lallai ka gamsu ba, akwai staking da suke yi wanda in kai depositing kuɗi za ka zo ka yi staking. Gashi nan staking plans. To in ka shiga gara kai wannan staking ɗin zai fi maka sauƙi saboda shi ka ga deposit ɗaya ne kawai. In kai deposit sai kai staking ka ta samu. Za ka ga kamar a exchange ka ta Binance ko waye da waye, za ka riƙa samun irin 7% APY, ma'ana a shekara guda ne 7% ɗin, ko 20% APY a shekara, ko kuma 100% and 30% ko 40%. To amma shi kuma wannan 24 hours za ka samu 7%, 7% za ka samu idan ka saka daga naira 5,000 zuwa naira 50,000. Shi kuma na biyu, idan ka sa 5,000 ɗinka a ciki ka yi depositing, za ka iya zuwa kawai just click on stake now. Then every day you will be earning 7% of your deposit. Sannan you can go to here from 51,000 to 200,000. Kullum daily you will get 10%. That means in 10 days za ka mai da kuɗinka, kuma your return will be in the return day, when the stake is over, you will redeem, you will get both your cash or your capital and your Profit. Your profit will be sent every day. And then after the staking, maybe you stake for 7 days. Then after that 7 days, your capital will be back and your profit will be withdrawn. And you can withdraw your profit for staking every day. Then akwai wannan kuma mai 13% expert 13%, shi kuma within 24 hours za ka riƙa samun 13% idan ka saka 201,000 to 2 million. Idan ka saka wannan, za ka zo ka yi staking ɗin shi, shi ma za ka riƙa samun wannan kowace rana within 24 hours. Yauwa. Sannan kun ga gashi abin da ake nuna maka. You will get profit after 24 hours. Duk 24 hours za ka riƙa samun profit ɗin nan. Kuma daga ka kammala, misali idan ka danna stake now, ka je kai staking na 51,000 nan, za ka saka amount ɗinka naira dubu kaza misali, sai kuma wannan new deposit ko kuma main balance ko profit balance. Idan deposit za ka yi yanzu, sai ka yi sa new deposit, sai ka sa misali 52,000 misali, sai ka proceeding. To kun ga gashi nan komai da komai, zan je in sa 51,000. Zan payment method, zan zaɓi bank transfer. Kun ga gashi nan za su ban account number, gashi nan dai shine dai na ɗazu. To zan saka wannan kuɗin. In na saka musu kuɗin, zan zo zan wuce. Gashi nan dai har yanzu dai 470 ne rate ɗin, baya canjawa, haka yake. Gashi nan kawai zan submitting. So idan na so kuma zan iya da deposit ɗin da na yi, kawai zan iya yin wannan staking ɗin da deposit ɗina, wanda normal ne ya ma fi sauƙi. Gara ka fara yin deposit sai ka zo ka yi staking ɗin ka yi da main balance ɗinka. So kusan dai wannan shine nan yadda tsarin nasu yake na staking. Kuma gaskiya ya fi profit fiye da wancan, ya fi wancan profit. So da ka kammala, kaga za ka kawai idan da balance za a ɗauka kawai za ka zaɓi main balance. Idan profit ne za ka ce profit balance. To kawai za su ɗauke kuɗinsu, wannan kuɗin sai su kai ta staking. Kuma za ka zaɓi ne nan 10 days ko 7 days ko 30 days. Ok, da akwai 7 days, akwai 30 days, akwai ko 90 days ne. To za ka zaɓi wanda ya maka. Kuma yanzu bari in baku misali, kun ga zan nuna muku kuɗina. Kun ga gashi, I have 2400 here. So when I change my currency to USDT, you will see how the 2000, you see 2000, 2400 is 5.13 USDT. So how much is 5 USDT in Binance? It is almost 3000, it will reach 3000, even 200 or 400. So this is how it is. Sannan kuma abu na gaba shine nan batun staking ɗin da za ka yi. Idan kai staking ɗin nan, you should make sure that kullum in ka profit ɗinka ya kai withdrawal, in kana so ka yi withdrawal za ka iya cirewa. In kuma ba za ka yi withdrawal ba, za ka iya ƙyale shi ka gani. Kuma gaskiya wannan ni bana tunanin irin Ponzi scheme ne wanda za su gudu da wuri. I don't think so. Amma do your own research. Shine nan magana, kai bincike. Sannan kuma batun withdrawal, in ka zo withdrawal za ka sa wallet address ɗinka da za ka yi cire. Sannan kuma za ka ga idan ka sa wallet address ɗinka, shi ma zai ɗauki dogon lokaci kafin ya sauka, amma za ka ga insha Allahu ya sauka. Sai batu na gaba shine nan, in ka zo withdrawing, ba fa da abin da za ka withdraw za su ɗauki wannan abin ba. A'a, za su ɗauki fees ɗinsu ne, withdrawal fee ɗinsu za su ɗauke shi ne a balance ɗinka. Balance ɗin da ya saura, misali in za ka cire 20 USDT, tunda shine minimum withdraw, to fa sai dai ka cire 20, kamar for instance na sa withdraw now, sai dai ka cire 20, kamar 24 USDT gare ka, to sai ka sa 20 USDT, tunda suna ɗaukan 18% na withdrawal, amma deposit is free. Kun ga gashi za ka iya cire USDT TRC20, amma za ka ɗauko wallet address ɗinka na USDT TRC20 sai ka cire. Bari in baku misali, withdraw now. Nan za ka sa USDT, misali kana da 20 kake so ka cire $20. Sannan balance kana so a main balance. To nan gurin za ka sa wallet address ɗinka TRC20, USDT TRC20, za ka yi paste ɗin shi kawai sai ka danna proceed. Kana danna proceed, insha Allah daga yayi za ka ga sun turo maka cewa successful withdrawal successful. Za ka ga Binance sun turo maka cewa yes, deposit confirmed. Shine kawai abin da za ka yi. So kusan waɗannan su ne nan yadda ake aiki da wannan exchanger ɗin, wanda zan so kowa ya bincikensa. Amma gaskiya wannan kai ka wannan ɗinsu, mutum ya ƙoƙari ya samu ya ribaci abin da zai samu shi ma. Duk da ni ban ga alamun za su canja ba, sai dai ko za su ƙara withdrawal fee misali, ko kuma za su ƙara Fees, abubuwa dai da yawa haka za su iya cewa wannan ko kuma su ƙara rate ɗinsu. To amma gaskiya wannan ni na yarda da su, kuma hakan ba yana nufin kada ka bincike ba. You should do your own research. Sannan kuma akwai abubuwa dai da yawa akan wannan abu wanda gaskiya mutum ya duba, ya nutsu sosai ya gani, akwai samun kuɗi sosai a cikin shi. Akwai samun kuɗi da kuma opportunities a cikin wannan. Don't be missed out. Kada ka ko in ce don't be left out. You should do your own research and start making profit. Waɗannan su ne nan abun nan ɗinsu, payment method ɗinsu. Kun ga gashi nan na yi withdrawal. Gashi nan USDT TRC20, na cire 22 USDT, sun ɗauki 4.06 USDT. Gashi nan completed. Kun gani? So na cire kuɗi na sun sauka. So gaskiya ya kamata mutanen mu su yi amfani da wannan dama idan ka so. Idan kuma ka ga ba za ka yi wannan ba, ni ba ruwana. Shine kawai a taƙaice. Kuma ina ƙara kiran ku, idan wannan shine karonka na farko dai, kada ka manta ka mana subscribe saboda akwai muhimman videos da muke sakawa wanda in sha Allah in kana gani za ka riƙa amfana da su sosai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.